عندك أنت مولاي فنعم المولى ونعم النصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 17 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Alfiyatul Tauhid ta babban malami Ashek Muhammadu Itiyobi. Sannan muna cikin fasali na 22, shine fasali da yake mana fi bayanil imani bil yawmil akhir, da yake mana bayani akan imani da ranar lahira. To yau za mu dora mu tafi can shafi na 362 in irin nawa ne, shine za mu tashi baiti na 577. Yace wa yajibul imanu haqqan an yara al-mu'minuna rabbahum ma akbara. Malam yau zai karasa mana karashin bayani akan imani da ranar lahira. Duk abubuwan da ake jero mana da muka fara, duk abubuwan nan wajibi ne, suna da alaka da ranar lahira. Wajibi ne mutum ya imani da su, shine ma'anar yayi imani da ranar lahira. An gane? To yau zai hada mana fasalin. Malam ya ce wa yajibul imanu haqqan an yara almu'minuna rabbahum ma akbara yawm alqiyamati wa hajabil kafara an rabbihim taghshalu wujuhal qatara imanuna bin nari daril kafara hatamun wa bil jannati daril barara makhluqatan la'ana la fana'a khilafa ma kadhabahu ibtira'a فجنة في درجات ترقى والنار فيها دركات تلقى كلتاهما مهروسة بخزنة نسأل مولانا الكريم معمنا أبواب جنة ترى ثمانية للنار سبعة وليست فانية. Bari mu fara daga nan din mu karasa sai mu dora. Muna nan a cikin dai imani da ranar lahira. Daga cikin abubuwa al'umur, abubuwan da wajibi ne a imani da su da suke da alaƙa da ranar lahira, in kai imani da ranar lahira kai imani da waɗannan abubuwan, shine wajibul imanu, wajibi ne a yi imani haƙƙan, imani na gaske, an yara almu'minuna rabbahum, shine mu'mine za su ga ubangijinsu ranar alkiyama, yawmal qiyamati, ga ƙarshen karatun can. An gane? Ba a duniya ba. An yara almu'minuna, wajibi ne, wajibi ne malam yi imani muminai za su ga ubangijinsu yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Malam ya ce kai ma akabara, kai wannan ni'ima, wannan baiwa da Allah zai yi malam, girmanta na ban mamaki ne. Girman wannan ni'ima da Allah zai wa bayin Allah, zai wa muminai wannan ni'ima malam, an gane ko girmanta na ban mamaki ne. Ma akabara, an gane wannan ma ɗin ta'ajjubi ya ce, ta ta'ajjubi ce. Ai girman wannan ni'ima malam yana da ban mamaki girmanta. A ranar alkiyama Allah zai wa bayinsa muminai ni'ima da ganinsa, kuma ta fi aljanna daɗi. An gane? Duk wanda kuma shiga aljanna zai ga Allah. Ana ganewa? Ana ganewa? To wannan wajibi ne mu imani da wannan. Allah mun yi imani. Wanda duk bai imani da ganin Allah ranar alkiyama ba zai gan shi ba. Wannan ya tabbata a hadisi, ba zai gan shi ba. Yawmal qiyamati, ranar alkiyama za ga Allah din. Wannan abu ya tabbata, ranar alkiyama ne. Wa hajabil kafara, shi ma nan wawun ɗin nan wawul adafi ne. Wa yajibu li imana haqqan, wajibi ne mu yi imani, imani na gaske, bi hajabil kafara, shine ma na karatun. An gane da cewa za Allah zai tsare kafirai, shi kuma an rabbihim, daga ganin Ubangiji. Kafirai ba za su ga Allah ba. Yadda mumine wajibi ne mu imani za su ga Allah, to wajibi ne mu yi imani a ranar alkiyama kuma Allah zai tsare hajabi, Allah zai tsare alkafara, kafirai, an rabbihim, daga ganin Ubangiji. Tagashalu wujuhal qatara, an gane, kura Za ta lulluɓe fuskar su, ƙura da duhu za ta lulluɓe fuskar su, za su gamu da kaskanci da wulakanci ranar alkiyama. Su kafirai sai kaskanci sai wulakanci, an gane? Allah zai lulluɓe fuskar su da ƙura da duhu, shine alƙatara. Wajibi ne wannan, duk ina daga cikin mai imani da ranar lahira, yin imani da tabbas mumine za su ga Allah. Shine yajibul imana haqqan an yara almu'minuna rabbahum. Wajibi ne a yi imani na gaske cewa mumine za su ga ubangijinsu yawmal qiyama, ranar alqiyama. Sannan wajibi ne mu yi imani, imani na gaske, bi hajabil kafarati an rabbihim. Su kuma kafirai ba za su ga Allah ba. Wujuhun yawma idhin me an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, haka Allah ya ce. To wajibi ne a yi wannan imanin cewa su kuma ba za su ga Allah ba, Allah zai tsare su gabarin ganin Allah. Ta gashal wujuhal qatara, an gane, fusakun kafirai Allah zai lulluɓe, qatara kura za ta lulluɓe fusakun su. Imanuna bin nari daril kafara hatamun, shine me? Shine labarin imaninmu da akwai wuta, ita ce gidan kafirai. Menene wutan nan? Gidan kafirai ce. Hatamun, wajibi ne mai imani. Shi ma yana daga imani da ranar lahira, kai imani akwai wutar jahannama, kuma wutan nan gida ne na kafirai. Hatamun, wajibi ne mai wannan imanin. Wabil jannati daril barara, wajibi ne mai imani akwai aljanna, ita kuma daril barara gida ne na masu biyayya ga Allah, gida ne na muminai. Allahumma ja'alna minhum. An gane? Wajibi ne. Me kace? Ni a nan nawa babu. Eh, watakila wata nusuwa ce. Gaskiya ni ban tsallake ba. Mun yi wannan wasa din nasu ko bi shafa'a ko da yana can, mun yi shi tun wancan satin, mun yi shi, baya nan gaskiya. Ka ɗauke shi ma ka mai da shi can. Mun yi shi gaskiya. Imanuna bin nari darul kafara hatamun, shine labarin imaninmu da akwai wutar jahannama, wanda ita wuta darul kafara gida ne na kafirai. Hatamun dole ne, shi ma dole ne. Wabil jannati, haka na wajibi ne mu imani da akwai aljanna, ita kuma darul barara gida ne na masu biyayya ga Allah. Albarara jam'u barin, jami ne na biyayya ga Allah, mu'minai kenan. Shi ma hatamun wajibi ne. Sannan makhluqatani la'ana, sannan mu yi imani, ina daga aqida Ahlus sunna wal jama'a, mu yi imani cewa da wuta da aljannan nan makhluqatani, an halice su fa la'ana yanzu, ba sai nan gaba za a halice su ba, kamar yadda mutazilawa suka ce, kamar yadda kadarawa suka faɗa. Sun samu wata shubha. Ayoyi da dama, hadisai da dama, duk za mu karanto su in Allah ya kaddara mana zuwa sati mai zuwa. Da Allah ana ganewa, sun tabbatar mana da cewa an halicci wuta, an halicci aljanna, tuna an tanade su, masu shiga kawai, an gane, suke jira. Wasu ma yanzu suna can cikinta tunda sun tafi. In Allah ana ganewa, eh, kafirai waɗansu suna can cikin wuta, mumine suna can cikin aljanna. Mahaluqatani, ka yadda an halicce ta al'ana yanzu, karka ce sai nan gaba za a halitta, ka shiga ƙungiya, an gane, taɓata, mu'tazilanci ka shiga ko kadariyanci ka shiga, jami'anci ne. Shine malam ya ce lafana, kuma ku kudirce a rai ba sa karewa, ba lokacin da za su kare. An gane, su ma ainihin Allah zai dawwamar da su, ba wata rana da za a ce wuta Allah ya karar da ita, babu ita, aljanna babu ita. A lafana, a ba sa karewa. Hilafa man kazzabahu, sabanin wanda suka karyata wannan batu, suka ce ba a halicci aljanna ba, ba a halicci wuta ba, kuma nan gaba ma an halicce su za su kare. Ibtira'a, saboda kiran ƙarya, ƙarya ce kawai, saboda kiran ƙarya suka raba, suka ce wai ba a halicci wuta ba, ba a halicci aljanna ba. Fa jannatun, wajibi ne ka kudirce a ranka ita aljanna fi darajatin turqa, tana cikin darajoji, a sama take, kuma daraja daraja ce. Haka Allah zai ringa daga bayinsa daga wannan aljanna zuwa wannan aljanna. Allah ya ga dama kana aljanna ta ɗaya, daga ka tafi aljanna ta biyu, ta uku, haka tafi ta takwas, ita ce jannatul firdaus inda annabi yake. Wannaru, ita ko wuta, fiha darakatun tulqa, ita kuma za a gamu da darakatu, ita kuma a ƙasa take. An gane, a ƙasa take, akwai ta ɗaya, akwai kuma take ƙasan ƙasa, akwai take ƙasan ƙasa, akwai take can ƙasan ƙasa. Ita ce ta kowace bala'i. Ta farkon jahannama ita ce mai ɗan sauƙi sauƙi, sai ta ƙasa, sai ta ƙasa, sai ta ƙasa, ita kuma guda bakwai ce. Gashi nan kiltahuma, Wajibi ne mutum ya kudirce a ransa su kowace ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, shine kiltahuma, kowace ɗaya daga ciki, ai ma'ana aljanna da wuta, maharusatun, abar gadi ce. Allah ya sa mata masu gadi, bi hazana. Maharusatun, abar kulawa ce, abar gadi ce, bi hazanatin, da masu kula da ita. Kowace akwai masu gadinta. Aljanna akwai masu gadinta, wuta akwai masu gadinta. Nasalu maulana alkarima ma'amana, muna roƙon Ubangiji mai karamci, Allah ya amintar da mu daga shiga wutar jahannama, Allah ya kare mu. Ma'amana, muna neman ainihin amincin Allah, Allah ya amintar da mu daga shiga wutar jahannama, Allah ka kare mu. Amma kowace tana da yan gadi. Abawabu jannatin, ƙofofin aljanna, tura samaniya, ilimi ya bayyanar da cewa guda takwas ne. Su ƙofofin aljanna guda takwas ne, wato aljanna takwas ce. Linnari sab'atun, ilimi ya tabbatar da ita kuma wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Walaysa faniya, duk cikin su ba wacce take karewa. Aljanna ba ta karewa, wuta ba ta karewa. Shine walaysa faniya, wuta ba ta karewa, aljanna ba ta karewa. Duk wanda ya shiga aljanna ya dawwama cikin ta har abada. Yan wuta akwai wanda za su dawwama har abada, kafirai kenan, bayan an fitar da masu sabo. Ana gane karatu? Awwalu dakhilil jinan mutlaqa, malam ya ce nabiyuna al-habibu sahibut tuqa, ummatuhu shuda hudatu subbaqul umam li jannatin na'im ma ahlal karam, hum nisfu ahliha wa sulusani wa radd ma awsa al ata li rabbina samad, akhiruhum duhulan al usat man naja minan nari bi fadli dhilminan, akatharu ahliha ulul faqri kaza, الضعفاء هم خيار من حظى, وكل من يدخل الجنة الأولى برحمة الإله جل وعلا, أكثر من يدخل في النار غدا من غير أمة النبي المقتدى. الله من قدما. ومن يمت غير موحد فقد أبد في النار بضيق ونكد, ولا يخلد العصاة بل إذا عذبهم حين نجوا من بعد ذا, ثم إذا استقر كلهم لدى دار له فالموت يذبح فدا. نتيجة الإيمان بالآخرة أن يبعث الأمة للإنابة والزهد والصبر على المشقة والجد في الخير والاستقامة. ما ya hada babi, ya hada fasalin. Allah ya saka mada alkhairi. Bari mu kwararo mu ji duk bayani yake mana akan al'amuran tashin alkiyama. Imani da waɗannan al'amura da muke ta jorowa wajibi ne. In kai imani da su, kai imani da lahira. Idan baka imani da wani ba, to za a ce imaninka bai cika ba, ko ma baka da shi. Daga ciki wajibi ne a yi imani da awwal dakhilil jinani, farkon wanda zai shiga aljanna mutlaqan, malam ka faɗa sake ba kaidi, shine na farko, ai ma'ana a cikin annabawa, a cikin dukkan al'umma, nabiyuna shine annabinmu, alhabibu masoyin Allah, sahibu tuqa, abocin tsoron Allah, wanda yafi kowa tsoron Allah, annabi ne zai fara shiga. Daga shi fa ummatuhul hudatu, sai al'ummarsa, amma su ma masu shiryantarwa, shiryayyu masu shiryantarwa, wanda suke shiryayyu kuma masu shiryantarwa bayan Allah muminai. Daga annabi sai al'ummar annabi, subbaqul umam, su za su riga dukkan al'ummatan duniya shiga aljanna. Ka Allah mun gode ma da yawa mala. Kaji mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko. An gane misali da an Allah ya ga dama ya ce da Annabi Adamu zai fara ko da al'ummarsa, ba shi aka fara aikowa ba. Sannan wa? Sai annabi Nuhu, sai a tawo ga sunan dai a jere a jere, ita ta yi ta yi. Kaga kenan mu za mu zo na ƙarshe, an gama dokuwa a filin mahshar. Ya Allah ka sauƙaƙa mana. Da yanzu ko interview zaka je, kana zuwa da sassafa ma. Allah ka sauƙaƙa mana. Yau zan je interview, ko min addu'a. Eh, zan je, Allah ya sauƙaƙa mu. Dan Allah ya min addu'a. Amma aka bari hela asar, malam ka da ku. Allah ka kaddara mana. To yadda kaji yadda za a yi mana wata nema, an gane ku, kaji wata nema malam. Sai yasa malam ya ce subbaqul umam, annabi da shi da al'ummarsa, al'ummarsa ita ce subbaqul umam, an gane, ita ce me? Ita ce wacce za ta riga duk al'umma li jannatin na'imi, shiga aljanna. Sai yasa ya ce kai ma halal karam, kai wannan karamci na Allah malam da daɗi yake. An gane, eh, wannan karamci na Allah malam, an gane, daɗinsa na ban mamaki ne. Ma ahala, ahala nan fi'il ta'ajjub ne. Kai malam, karamcin Allah da daɗi yake.
Kai ya mamakin karamcin Allah mai gardi mai daɗi. Allah mun gode maka. Mu ne malam za mu riga kowa. Annabi ne zai je kwankwasa ba a ce waye, ya ce annabi Muhammad ne, a ce daman haka aka yi mana umarni. Ba an ce mahrusatun ba, dama akwai yan gadi ba a lawal ba zai je danna a tabo wani ba ana gudu. Babu wannan kaji ana turere ne babu. In ba haka ba ne al'ummatan farko za su riga mu shiga, ko ba haka ba ne? Eh, kai ka sani dai, kai ka san taro. To mu ne a nitsara a shiga, annabi ne zai fara ɗora kafarsa ya shiga, sannan sai suwa bari ka ji wanda za su bi shi a baya. Hum, su ne me su al'ummar annabi. Ka ji wata baiwa, nisfu ahliha. Allah mun gode ma. Kaji mu ne rabin yan gidan aljanna. La ilaha illallah. Kai wannan baiwa da yawa take mala. A gidan aljanna in za a shigar da biliyan 1000, to ka raba ta rabi, mu ne rabi, al'umma annabi ne rabi. Ka san ko mu muka mamaye aljanna. Shawaran kuma duk sai a ɗebo shawaran al'ummatai da haka za a ɗiba kuma a shiga. Wasu lisani kai warat, kai hadisi ma ya zo ba ma rabi ba, mun tashi daga rabi. Dan annaba hadisin cewa i kuna da labari ko Allah ya ce ku ne ɗaya bisa hudun shiga aljanna, aljanna ku ne ɗaya bisa huɗu. Kaji bayan Allah malam masu yawan kirari ga Allah suka ce, muka ce mun gode. Sabon annabi suka ce sun gode, da ka gode sai a ƙara ma. Sai Allah ya ce ya sanar da ni ku ne rabi. Sabai suka ce mun gode, daman al'umma annabi masu godiya ne. Sai annabi ya ce kai kun tashi daga haka, an ban labari ku ne sulusai. Ka san sulusi ya fi rabi. In an kasa aljanna gida uku, ka gane, to gida biyu shine sulusai. Sulusani kaji mu ne sulusi ɗaya, yi mu ne biyu, biyu cikin bisa ukun gidan aljanna al'umma annabi Muhammadu ne. Ka Allah mun gode ma malam, mu ne malam. Kaji a kasa masu shiga gidan aljanna uku, to gida biyu mu ne. Kaga mun fi rabi, mun fi rabi malam. Annabi cewa ya rana alkiyama sahu 120 za a yi da al'umma ce. A sahu 120 ɗin nan 80 mu ne yan gidan aljanna, mu ne na gidan aljanna. 80 samanu ne ya ce ai mu samanu na, kaga gida biyu kenan in ka lura, tunda an kasa gida uku, kaga nan ba shawara kuma 40 ba, a 120 an gane 80 annabi ya ce su ne yan gidan aljanna. Kaga sulusani ya tabbata, mu ne yan gidan aljanna gaba ɗaya. An gane ko shauran kuma tsakura tsakura su ne 40 ɗin. Ta Allah mun gode maka. Sai sa a nan ma sai malam ya ce kai ma ausa al'aqa li rabbina samad, kirariyewa baiwar Allah, kyautar Allah. Kaji ko malam faɗinta, an gane yawaitatta malam na ban mamaki ne. Ma ɗin nan ma malam ta'ajjubi ce, malam yana kwarara kai. An gane wadatar kyautar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake nufinsa da buƙata, malam yawanta na ban mamaki ne. Allah yana da alheri, yana da kyauta na ban mamaki. Allah mun gode maka. Shine ma'anan ma ausa ala aqali rabbina samad. Allah mun gode maka. Ahiruhum dukhulan, na ƙarshen masu shiga aljanna su waye na ƙarshe? Allah ka saba ma ciki. Al'usatu, masu sabo, masu sabo ne. Ka kiyaye sabo in kana son ka zo na farko farko, ka zama masu biyayya ga Allah. To kuna daga cikin na farko farko, bayan annabi ya shiga, sahabbai sun shiga, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, haka za a dinga jan ruwa malam. Nagarta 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 nagarta, biyayya ga Allah malam, ana shiga. An gane, ana shiga, ana shiga, ana shiga, ana shiga. Su waye na ƙarshen shiga? Masu sabo. Kun yi sabo, sun shiga wutar jahannama ma yanzu haka. Man naja minan nari, waɗanda daga cikin irin waɗanda suka tsira minan narin daga wuta, bi fadli zil minani, da falalar mabota baiwa, mabocin baiwa Allah kenan. Su ne na ƙarshen shiga. Zuwa za a yi gidan wutar jahannama ita tsakure, ana ta fito da su, iya zunubin su su ma iya fito da su da gaggawa din. An gane ko har a zo kan wanda an gane waye ya rage, shine mai imani miskala zarra. Imanin kaɗai shine alkhairin da yake da shi. Allah malam kar ka yadda ka mutu baka da imani. Ya Allah ka taimake mu, ka tabbatar da mu akan imani. Allah ka kashe mu akan imani. Allah ka tashe mu akan imani. Allah ka wallahi ku daina wasa da imaninku. Misƙala zarra zai amfane ka. Idan aka tankwama ma da wannan misƙala zarran da ma zai wutar jahannama wallahi. Wannan masu misƙala zarran su ne ƙarshen fita daga wutar jahannama. Dan kana da imanin, kana dan alheri, kana dan wani aiki na alheri, amma kuma kana da sabo. Ai ana gane karatun. To har a zo ana fitar da su, ana fitar da su, a dawo wanda sallan nan, zakkan nan, azumin nan duk babu, amma yana da misƙala zarra na imani, za a fitar da su, su ne na ƙarshen fita.
Akasaru ahliha ya koma ma aljanna, dan bayanin ta ake kwararo ma. Mafi yawan yan aljanna ulul faqari, kaji to mabuta talauci ne, talakawa ne, alfuqara sun fi yawa. Amma kar ka ɗauka ba masu kuɗi, su aka ce sun fi yawa. Akwai masu kuɗi malam, akwai shugabanni, akwai sarakuna, duk akwai su. Amma su waye mafi yawan yan aljanna? Talakawa. To kai kuma ka san talaucin da ya kai, ka san talakan. An gane, wanda ya haƙuri da talaucin sai ya yarda da Allah. Ba talakan kuma da kurin saboda talauci ga hinan ya sabo, ya zunubi, ya menene, ya menene, a haba da Allah malam. Talakawan da annabi ya ce fuqara'u muhajirina, annabi ya ce su za su fara shiga ma aljanna. Talakawan muhajirai, sabon annabi wanda suka yi ainihin hijira, kuma talakawa su za su fara shiga aljanna, su za su bi bayan annabi kenan, bayan annabi ya shiga. An gane, annabi ya ce al'agani ya umabu suna masu kuɗi suna can, hatta a cikin sabon annabi masu kuɗin, an gane, talakawan sai su riga shiga. Domin Abdurrahman bin Aufin, na ga hadisin a cikin ainihin wato kitabu mai kitabul at-targhib wa tarhib, sai bayan shekara 500 zai shiga. Hisabi ake mar, kuma hisabin na me malam? Halali fa ya hada dukiyarsa gaba ɗaya, ya tabbata a tarihi halali ya nema, halali ya ci, halali ya mutu ya bari. Amma sai ya shekara 500 nema hisabi. Annabi ya ce ma baɗa abika, me yasa ka daɗe? Ya ce ya Rasulullah, ina can neman hisabi. Sannan zai shiga aljanna. Kadha du'afa'u, haka na raunana, hum, kaga waɗannan da talakawa da raunanan al'ummata, hiyaru man hadha, su ne zaɓaɓɓun wanda za su shiga gidan aljanna. Allah ana ganewa, su ne mafi yawan 'yan gidan aljanna, raunana, kullu da'ifin mutada'ifin, haka annabi ya ce. Allah ya wa aljanna alƙawari, an gane waye zai shige ta? Rarrauna, ai ma'ana rarrauna wanda bai da gata. Yanzu ma a gidan duniya ga talaucin, ga rauni, ba yi da wani ƙarfi, ba shi da wanda zai tsaya masa, ba shi da wani shugaba, ba shi da wani a gari malam, rarrauna, ga talauci, ga rauni na rayuwa. Waɗannan fa bayan Allah ɗin nagari wanda a cikin unguwa ma ba a san su ba, balantana a gari, irin waɗannan su ne mafi yawan 'yan gidan aljannan ji annabi. Allahumma janna minhum. Annabi ya ce wa kullu man yadkhulu jannatal ula, kai duk wanda ya shiga aljannar Ubangiji madaukakiya, dan a sama take, bi rahmatil ilahi jalla wa ala, ya shiga ne da rahamar Allah da tausayin Allah ne mai girma da buwaya. Aka ce ya Rasulullah, haka ya ce hanni illa an yatagammada ni Allah, ni ma sai in Allah ya lulluɓe ni da rahama. Duk duniya ba wanda ya fa annabi biyayya ga Allah kuma. Balantana ga ce to ai biyayya ta sa in shiga. To amma kaji yanzu annabi ya ce za a yi wasu mutane a gidan a ƙarshen duniya masu alfaharin cewa ai ibadarsu ma ta fi mala'ika Jibrilu. Akwai a to karewa yanzu sai na Rasulullahi mu wajen mu ya fi mala'ika Jibrilu ibada, dan shi Allah ya zaba ya fifita shi, ko ya sanar da mu ya fi kowa, ko ba haka ba ne ko? To bayan zake ta gwagwarmaya ba, akwai wani da ya ce ya fi annabi? Ba ma cewa ya fi mala'ika Jibrilun ba. Mu mun ga hadisin da annabi ya ce akwai wasu al'umma za su rinka cewa imanin mu kamar imanin mala'ika Jibrilu ne. Ka ji ƙaryar tsiya yanzu wai sahabbai ba su taɓa wannan alfaharin ba, ko ba haka ba ne? Sahabbai su ne kuma wanda suka fi kowa imani bayan annabawa, haka ne? Amma ba su taɓa wannan alfaharin ba. Amma annabi ya ce ƙarshen duniya za a samu, to ashe ma za a samu wanda za su ce sun fi annabi imani. Wai ya billahi, haka suka ce, haka ya ce. Aina ana ta faɗi wani tsohon banza, don tsohon banza za mu ce. Ka gane ko? Ka kalli wani a yanzu ma ka ce ka fi shi imani, ba a ce ba, ba a ce ba. An gane ko? Jiji da kai ne. An gane, inna akramakum indallahi ataqakum. Wa kuma ya sani? Biyayya ka ga Allah kawai, Allah ne zai iya zaba ya sani. Ka yi tutiya ka ce na fi wani ibada ma a yanzu. An gane, ka duba wani ma ko ka faɗa na fi ku ibada, ba daidai ba ne wannan. An gane, ba tafarki ba ne na sufaye da muka karanta. Sufaye gangariya na da, wallahi ba su ba ne, ba sa yi wallahi. Su kullum a cikin tawalu suke da kaskantar da kai. Allah na ka ringa wani alfahari wai ka kafi, ya billahi. Allah ka tsare mu. To kowa zai shiga aljanna ne da ramar Allah. Wa akasar man yadkhulu fin nari gada, ya dawo kan wutar jahannama. Yace mafi yawan wanda za su shiga wuta su kuma za su zamo ne min gairu ummatin nabiyyi al-muqtada. Allah mun gode maka.
Kaji mafi yawan yan wuta ba cikin al'umma Annabi Muhammadu ba ne, tunda an ce mu ne mafi yawan yan aljanna. To kaga mu a cikin yan al'ummar Annabi tsirari ne wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi. Dan wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi, su ne al'umma Annabi. Da Allah ana ganewa? Eh, dan shine kaida, ana ce mata ummatul ijaba. An gane da kyau ko? To in hadda kafiran ma, hadda kafiran ma na cikin al'ummar Annabi, kafiran da suka gabata yi sun linka kafiran zamanin Annabi, tunda duniya tun daga farkon ta aka irga. Da Allah ana ganewa? To wanda za su shiga wuta kuna ji, su waye mafi yawan yan wuta? An gane, waɗanda ba al'umma Annabi ba ne. Kaga tun daga farkon duniya kafiran nan su za a tattara da kuma kafiran zamanin Annabi. Idan an shiga sai kaga su al'ummar Annabi mafi yawan 'yan aljanna su ne. An gane, domin mu ne gida biyu cikin uku ko kuwa 'yan aljanna. Kaga tsirari ne a cikin al'ummar Annabi wanda za su yi ga wutar jahannama, tunda ya ce gashi nan min gairu ummatin nabiyyi, mafi yawan 'yan wuta ba al'ummar Annabi ba ne, al-muqtada, annabi mu abun koyi. Wa man yamutu gaira muwahhidin, ga wata aqidar wajibi ne ka kudirce ta rai. Duk wanda ya mutu bai imani da Allah ba, bai kadaita Allah ba, bai yadda Allah ne kadai wanda ya cancanta abota mara ba, shirka kenan. To faqad ubida fin nar, za a dawwamar da shi a wutar jahannama ne. Duk mutumin da ya mutu bai yadda da Allah ne ɗaya wanda ya cancanta abota mara ba, ana ganewa? To ubida fin nari, zai dawoma wutar jahannama, kuma bi dhiqin wa naqat, cikin kunci da wahala, cikin kunci, kuncin azaba da wahala, haka zai dawoma wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wala yuhalladu al-usatu, ga wata aqidar ita ma ta Ahlus sunna, an gane, wal jama'a, masu sabo daga cikin al'ummar Annabi wanda suke da imani amma sun yi sabo sun shiga wutar jahannama, to ba za su dawoma cikin wutar jahannama ba. Wannan shine kaida, haka Allah ya ba mu labari a Qur'ani, haka hadisai sahihai suka zo. Wala yukhalladu al-usatu, masu sabo ba za su dawoma cikin wutar jahannama ba. Bal a'a, idza azabahum, idan Allah ya sa aka sun shiga wuta aka yi musu azaba hinan wani lokaci ne, to najau, za su tsira min ba'di za, bayan an musu azaba din. Duk wanda ya mutu da imani, ba yanzu mun faɗa ba, ko da masu kala zarra ne, sabansa yana da yawa, to in ya shiga wutar jahannama in shekara miliyan yayi ma zai fita. Amma aqidar ba za su dawama ba. Mu'tazilawa ne, duk wanda ya ce mai sabo zai dawama ya shiga aqidar mu'tazilawa da suka ce duk mai sabo, an gane, manya-manyan sabo, suka ce in da ya mutu yana yi zai dawama wutar jahannama kamar yadda kafiri zai dawama. Wannan aqidar babu ita. Aqidar ta zuwa cikin Alqur'ani da sunnar Annabi, duk sabon mutum in dai yana da imani misqala zarra, to in ya shiga wutar jahannama ma najau min ba'di za, in Allah ya musu azaba to za su tsira bayan azaba din. Sannan summa idza istaqarra kulluhum lada darin lahu, sannan idan kowa ya tabbata a gidansa, ɗan aljanna ya shiga aljanna, ɗan wuta ya shiga wuta ya samu gindin zama, ɗan aljanna ya sami gindin zama, to falamautu yuzubahu, za a yanka mutuwa. To za a yanka mutuwa, ya zama ba mutuwa ƙuru-ƙuru. Za a kirawo yan wuta, kowa sai ya leƙo, Allah sai ya ba shi dama yadda zai leƙo. Za a kirawo yan aljanna, kowa sai ya leƙo, duk ɗan aljanna kowa sai ya leƙo, za a ba shi dama. An gane? Sai a ce to kun ga wannan mecece? Za a yi mata sura irin na rago ita mutuwar, kowa ya gani a ce to mutuwa ce, kowa yana ganin ta ma zai gane ta. Sai a sa wuka a yanka ta, sai a ce ya ku yan aljanna, khuludin bila mautin, za ku doma ba mutuwa. To an ce ranan ne za mu samu nutsuwa. Yan wuta, khuludin bila mautin, ranan ne za su yi ga bala'i. Duk da za su rinka zaton ko za su mutu, in ka mutu wataƙila shi kenan ka daina jin azabar. Sai a ce to wannan azaba ita za ku gamu da ita har abada, ba mutuwa har abada. Malam, waɗannan abubuwa malam ya gama ma da bayani akan al'amuran ranar alkiyama. Tunda muka fara karatun nan wajen wata guda ko sama da wata, duk abubuwan da muka ambata ɗin nan, malam, wajibi ne mutum ya imani da su, suna daga cikin umurul akhirah. Yanzu ya gama ma karatun, sai ƙarshe, natijatul imani bil akhirati. Malam, me ya sakamakon imani da ranar lahira ne? Me ya fa'idarsa? Me ya fawaid? An gane, ai duk abin da kai imani da shi yana haifar ma da wata fa'ida. To daga cikin alama ta imani da ranar lahira, daga cikin romo da fa'ida, an gane, ta imani da ranar lahira, an ya ba'atha ummata, Imani da ranar lahira zai zaburar da wanda ya imani da ranar lahira ne, zai zaburar da al'umma ne lil inabati, a koma ga Allah. Yanzu duk mutumin da ga ya hole a gidan duniya, malam, ban da sabo ba abin da yake, akwai alamun ya yi imani da ranar lahira kuwa? Babu alami. Idan mutum ya yi imani da ranar lahira, me zai haifar masa, malam? An ya ba'afa al'ummata, zai zaburar da al'umma ne lil inabati, su koma zuwa ga Allah, duk sabo su daina. Ka ji falala daga cikin falala daga cikin fa'idar imani da ranar lahira. An gane? To mu ma yanzu ya kamata za a ga alama ta kai imani da ranar lahira ita ce me? A ga duk abin da kake na sabo ka daina, a ga ka duƙufa wajen biyayya ga Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa zuhudi. Fa'idar imani da ranar lahira tana haifar da gudun duniya, az-zuhudi kenan. Za mu ga ka kiyaye duniya, ka kyankyami duniya, malam, ba za ka fanta mama ba, ba za ka wada ba da haramun, sai da halali, da halalin ma za ka ringa taka zanzan. Za mu ji malam Abdurrahman bin Aufin ina ga cikin masu kuɗin sabon annabi, amma haka wata ran za a kawo ma abinci lafiyayye, an gane ko, amma abincin har sai ya huce, in ya ɗaga loma zai ce, sai ya tuna sabon annabi waɗansu yunwa ce ta kashe su, haka suka ringa faɗuwa tim tim, malam, inda ka san mai farfaɗiya yunwa. In ya tuna wannan, wala malam, sai ya ajiye lomar, ya ta kuka, ya ta kuka, ya da jin abincin nan. Sai ya ringa tunanin cewa to shi ko lahirarsa aka bashi, ko gaggauto mar da neman lahirarsa aka yi. Haka sabbai suke, an gane? Wa kana rasulullahi, in ji sabbai sun ba mu labari, annabi ya kasance azhadan nasi, shi yafi kowa gudun duniya, shi yafi kowa gudun duniya, sai da na rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Domin komai na annabi sallallahu alaihi wasallama za a ga tsirari ne kaɗan ne abin da Allah ya bawa annabi, abin da annabi ya yadda ya riƙa na duniya. To a imani da lahira zai zaburar da kai, zai ainihin yassare ma gudun duniya. Wasabar ala mashaqqati. Kaga imani da ranar lahira daga cikin fa'idarsa, inda ya kai imani da lahira, malam, zaka jure wa tsanani da kuncin wahalhalun rayuwa. Almashaqqa, talauci ne, kunci ne, rashin lafiya ce. In dai kai imanin lahira, ka san cewa ai ba wani abu ne nan, za ta ba lahira, lahira kuma can aljanna take. To za ka samu juriya, ka ga ba wani la'ari, ba wani ainihin wato me, an gane, da nishadinka za ka rinka ainihin wato gudanar da rayuwarka, duk kuncin da kake ciki, duk tsananin da kake ciki. Me zai jaza ma haka? Imani na lahira. Sannan daga cikin falala da fa'idar imani da ranar lahira, wal jiddi. Za ka ga duk wanda ya imanin lahira zai ƙara zage dantse fil khairin, wajen aikata alkhairi. Wannan su ne fawaid da yake jiro mana. Wal istiqamati shine na ƙarshe. Daga cikin falala, an gane, da fa'idar imani na lahira, za ga mutum ya kafu, ya samu daidaituwa akan biyayya ga Allah. Ba zai ringa rawa ba, ba za a same shi yana rawa ba wajen wata guda, sati guda yana saban Allah, kai kuma a dan wayoyo a dan bautawa Allah, an gane, sai a koma saban Allah. A duk wanda ya imani lahira zaka same shi ya istiqama, shine ya tsaya akan tafarkin Allah dodar, an gane, ya dawwama akan biyayya ga Allah. Dan me? Dan ya yarda da abubuwan duk da muka lissafo na ranar lahira ɗin nan. Ya yarda akwai me? Akwai hisabi. Ya yarda akwai siradi, ai duk mun yi magana su ko? Eh, ya yarda akwai me? Akwai ainihin aljanna, akwai wuta, an gane, akwai tambayar kabari, akwai duk dai duk da makaranto malam. Wannan shi zai taimaka mar ya ƙara zage dantse wajen biyayya ga Allah. Allah mun gode maka. Mun haɗa babin, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu ɗan tattaɓa sharhin. Akwai abubuwan da ya kamata mu ɗan ainihin karanta, an gane, na hadisai da za mu ji, na wasu abubuwa da ya faɗa nan, hujjoji ne na hadisan da za mu karanto insha Allahu. Sai mu yi tsayawa nan. Allah madaukin sarki ya sa mana albarka. Mun haɗa wannan fasali kenan, sai mu tashi fasali na 23 in Allah ya yarda. Mun gama da imani da lahira, yanzu za mu shiga babi na ƙarshe, fasali kusan na ƙarshe, imani da ainihin ƙaddara, ƙada'i da ƙaddaru. Su rukunin imani guda shida nan sun haɗu kenan, an gane. Yanzu mun yi na biyar kenan, za mu tashi na shida, al'imani bil qada'i wal qadar. Amma sai mun yi waɗannan sharhohin tukun in Allah ya yarda. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibanci lamarin mun na jinka.
Akan lawo, menene hikimar abin nan, ita ƙofofin aljanna suke guda takwas, na wuta suke guda bakwai?
Ni'ima ce ai da baiwa. Hikimomi a nan ni'ima. Ita waccan gida ne na ni'ima, wannan kuma gida ce ta azaba. Kaga sai yasa a ƙara ni'ima ai ya fi a ƙara ainihin wutar jahannama. Shi kuma Allah mai falala ne, Mai baiwa ne. Daga cikin hikima sai yasa yayi aljanna ma takwas, yayi wuta me, yayi wuta bakwai. Kaga Allah ya fi sanya me, ya fi sanya ni'ima. An ga Allah shi kansa baya sanya wa mutane azaba, ko kuke jawo kanku. Sai yasa yayi aljanna takwas ma, kuma ta takwas din ita ce Firdausul A'la, ita ce wacce annabi zai zauna a ciki. An gane, da shi da sahabbansa, da shi da wanda suka fi kowa kaunarsa. An gane, suna ciki. Allahumma ja'alna minhum. Annabi ya ce za ku roki Allah aljanna, ku roke shi Firdausul A'la. Allah, muna roƙonka al-Firdausul A'la. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Masassaru da rashin lafiya da suke damun mu, suke damun al'umman musulmai, wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka dafa mana, Allah ka damu damuwarmu, Allah ka damu damuwarmu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma anta karimun hayyun, Allah tastahi min abdika idza rafa ilayka yadayhi an taruddahuma sifran, an taruddahuma sifran. Allahumma anta albarru rahim, Allahumma anta albarru rahim, Allahumma anta albarru rahim, Allahumma anta ganiyyun karimun, Allahumma anta ganiyyun karimun, Allahumma anta ghafurur rahim, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta lasami'ud du'ai, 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 Allahumma anta lasami'ud du'ai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.